Ga mata kuma a nan gunguren kukula, ba rashin aminci ne yake sa maza su ɓoye muku wani abun ba. Wani kuna zaune tare da shi, ya baki 1000, ya ga bakinki har haƙorin nan turmi ana gani don munna, shi kuma yana da 100,000 ko miliyan, amma yana da abin yi da tanadin da yi. Ya san in kin san yana da miliyan ba za ku zauna lafiya ba.
An ta zuwa da buƙatu.
Za ki zo da abin da ba zai yi ba, za ku samu saɓani. Shi kuma yana ƙaunarki. Saboda haka sai ya hana ki sanin wannan abin don ki zauna lafiya. So da haka ba duka abu ne idan an hane mu a kai ya zama gaba ba ne ko rashin aminci. Shi yasa a shari'ar mu ta Musulunci akwai abin da muke cewa privacy. Ba Bature ne zo da privacy ba, private life. Wala addini ne na Musulunci. Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce salasata auratul lakum. Akwai wasu lokuta guda uku, lokaci ne na da ya kamata ka bar mutum ko ƴaƴansa, aka ce kada ku shiga lokacin da suke cire tufafinsu, lokacin da suke kaza a gidaddaji. Gida yanzu idan mutum yana da lissafi, shari'ar Musulunci da ta gaya mishi cewar in yayi tafiya kan ya shiga gidansa yayi waya ko ya sanar, ko ma'aiki aka ce in ya zo masallaci yake fara zama. Mutane suna da private life. To wannan abin dan Allah mu ɗauke shi mai amfani da shi a cikin rayuwoyinmu. ‘Ya'yanka ne, ƙannenka ne, matarka ce, mijinki ne, ƙanwarki ce, ko menene, mu dinga respecting private life. Lokacin to da ya zo, in mun koma maganar mu ta matasa, duk lokacin da kaga ka tsinci kanka a wani yanayi wanda ba a gamsu da a barka ka samu access to wannan abun ba, ba a so ka kusanci wannan abun, ana denying maka wannan abun, to ka dawo ka kalli kanka. Kada ka zama too judgmental, ka zargi waɗanda suka yi ko ka tsane su. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kada ka zama a don't take it personal, kuma kada ka ɗauka kawai matsala ta ce. Dawo zo ka kalla, kalli kanka. In ka kalli kanka, ka kalli ni da meye da meye, meye ɗabi'una, me da me na nunar wannan abin menene. Misali ana irgar kuɗi, ka shigo guri sai kaga an sauri an daina, an rurrufe hasala ya tambayi waɗannan mutanen me alaƙa ta da su, morarsu nake yi, morarsu nake.
Da har aka ɓoye
To sun gaya maka ba sa so su ga samun ka ga samun su, kakka kuma matsanta a morarsu. Magana kenan. Ni da su waye fi ƙarfi? Sun fi ni ƙarfi. To ba sa so in shiga harkar su, wannan ta samu ce tasu da ta shafi rayuwarsu.
Sai ka janye jiki.
Shikenan, don't take it personal. Sai ka ga yaushe za ka dinga ba da gap a wannan abin, yaushe za ka ba da gap don ka samu sauƙin zuciya. Kan a kore ka sai ka fara fita da ci da rayuwarka. Hakanan a gidanku, kaga kai ga abin da kake so a baka dama kai kuma gashi an hana ka, sai ka zo ka ga wannan abin. Matasa, mu kalli wannan abin da idon basira. Me yake buƙata? An yadda ka ja sallah, amma an zo taro an ɗan tara kuɗin masallaci, an ce a ba wani ajiya.
To fa akwai ƙura ke.
Sai ka kalla menene ya faru, wa na taɓa cuta? Ban taɓa cutar kowa ba, amma sai ka dawo da kanka sai ka ga baka da sana'a. Magana kenan. Wancan da aka bawa, me bambancin mu ni da shi?
Ba wai
Yana da sana'a da kuɗi. To da haka ana ga in an bashi kuɗi ko ya ci zai iya Ban da sana'a, ban da kuɗi, ana ga in na basu in suka shiga rijiya dubu ne.
Zai iya fito da su gaskiya. Subhanallah.
Kowa ya bashi sai dai niyyar sadaka. Saboda haka kaga ba wani abun offending. So da haka in kana son a baka wancan ajiyar kuɗin, sai ka koyi sana'a. A'a, wannan mai kuɗi ne, in an zo ciko kuɗi ne aka tara za a gyara transformer ko miliyan 1, kuma an san ba su haɗu ba, sai aka ba mai kuɗi. Kai da aka ba sai kai karatun ta, me yasa suka baka? Dan in an zo ciko ka cika.